Makauniyar ƙaddara kashi na 45. Bismillahirrahmanirrahim. Ta yunƙura ta tashi zaune tana musu sannu da zuwa. Amsawa yayi idonsa a kanta yana kaiwa zaune kusa da ita. Little ɗin a jikinsa. Jikin ne kuma dai? Fuska Zinnira ta ɗan yamutse tana kamo hannun Little ɗin. Kawai dai bana jin ƙarfi ne, amma babu inda ke min ciwo, gara ma tashin zuciya da ke ta damuna tun cin kifin nan na jiya fa da nai. Tausayin ta ne ya sake kama shi, musamman da ya tuna yadda ta ta damunsa da maganar kifin. Har ma ya dawo gida fa jiya da nufin ba zai sake fita ba, ta takura sai da ya fita kusan 10 na dare ya nemo mata kifin. Gashi kuma ta ci ta kasa zaman lafiya. Sannu, Allah ya yi miki albarka ya sauke ki lafiya. Bara na taɓo Mahmud na ji ko za ki iya shan wani abu da zai baki nutsuwa? Yayanmu, kama bar shi fa, zai bari dan kansa, dan na yi waya da yaya Gajeje ta ce na samu ɗan kanwa kaɗan na sa a ruwa na sha zai faɗa min. Kafin ya ce wani abu, Little da ya kamar ba sauraron su yake ba ya ce, "Aunty sorry, idan kika haifa mana bebin mu zan kai ki Makka fa." Dariya zancen nasa ya ba su, don haka su ma suka murmusa. Yake na shafa kansa ya ce, "Allah ya tabbatar ɗan albarka. Yanzu ka mu je ne maka wanka, kaga anti yau ba ta jin daɗi ko?" Kansa ya ɗaga masa. Zinnira ta ce, "Kama bar shi, zan iya masa. Bara kai mana haɗa maka ruwan wankan, ga abinci nan na shirya. Kina fama da kanki kike wani kama abinci, na ce miki duk ran da ba kya jin daɗi ba sai kin yi ba. Tun daga gidan girani ba sai a kawo mana ba." Murmushi ta ɗanyi ta kama hannunsa, ta ɗan tura saboda ta tura Little ɗaki ya kai kayansa. Ta kwanto jikin hannun nasa tana duban kyakkyawar fuskarsa. "Yayanmu, na ce maka fa ba wani ciwo nake ji ba Allah, kuma idan ban motsa jikin ba ai sai wani ciwon ya taso min kuma." Kanta ya shafa yana ƙara rungumo ta a jikinsa, sannan ya bata kyakkyawar sumba. Ita ma hannunsa ta sumbata, ranta fes, ƙaunarsa na ƙara shigar ta jini da ɓargo kuwa. Kwana biyu da yin haka sai ga Mahmud da kalandar. Yake ya ji matuƙar daɗin wannan zuwa na bazata. Dan dama lokacin bikin sa Adila ta tabbatar masa da cikin Zinnira ya shiga watanni 7. Insha Allah za ta zo Najeriya. Shi kam ya ƙudura tunda ta zo riƙe ta zai yi har sai matarsa ta haihu. Sosai Zinnira ma ta nuna farin cikinta sosai na zuwan mama. Dandanan ta gyara mata ɗayan ɗakinta na falon farko, duk da dama can fes yake. Ba kuma wani amfani take yi da shi ba, gara ma ɗayan dan gaba ɗaya. Lokacin da 'yan danye suka zo tariyar yayarsa a sun kwana a cikin shi. To shine dalili ma ita ma mama ta ji daɗin yadda suka tarbe ta tare da ɗimbin tausayin Zinnira da ke take fama. Dan ga cikin nata yayi girma sosai, alhamdulillahi, kamar ba ɗan wata 7 ba. Kasa ma haƙuri ta yi sai da ta ce, "Anya cikin nan ba 'yan biyu ba ne kuma kuwa?" Cike da kunya Zinnira ta yi ƙasa da kai tana murmushi kawai, sai AK da ke sauraron su ne ya ce, "'Yan biyu kuma mamma?" "Eh mana Abdulmutallab, ai girman cikin ne masha Allah kamar ba wata 7 ba." Kallon Zinnira ɗin yayi shi ma da kyau, zuciyarsa na fata da tabbatar wannan zance na mama, ya ce, "To mama, ba mu sani ba dai, amma Allah ya tabbatar mana." "Amin, to amma ba ku duba ba kenan." "Wallahi mama bana son wannan kwakwafin. Komai ya fito a cikin nan ni ina maraba da shi da so da ƙaunarsa kuma." "To alhamdulillahi, ai haka ake so musulmi ya kasance Abdulmutallab. Allah ya raba su lafiya." Da amin ya amsa mata, Zinnira kuwa ta yi amin ɗin a zuciyarta kawai. Alhamdulillahi sosai zuwan mama ya taimaka wa Zinnira don tana ɗebe mata kewa da rage wasu abubuwan. Tana kwana ma 4 da zuwa sai ga wata dattijuwa Hajiya Iya da ta sa aka kawo mata daga Bauchi ta iso ita ma. Nan ma ya haɗu ya ƙara taimakawa Zinnira ɗin sosai. Dan Mama A'i mace ce mai ƙoƙari sosai, dan Mama A'i tana kulawa, ga ta da haƙuri, gashi ba ta da yawan hayaniya, ita ma kuma ga tsafta. Hakan yasa ta zo ɗaya da AK, duk da dai iyakacin ta ɗan taya aikin gida. Mama ke yi musu girki, wani lokacin kuma Zinnira takan ɗan shiga ta yi da kanta. Hidimar Little kuwa dama ta koma hannun mama, yanzu ma a ɗakin ta yake kwana abinsa. Haka aka ci gaba da turawa har Allah ya sauƙi tune na lafiya da kadanya. Ta samu ‘yarta mace mai kama da ubanta sak a ran da ta haihu, a ranar aka ɗaura aurenta da Lado. Bayan 40 za ta tare. Baba bai gaya masa Ada Zinnira ba sai kusan kwanaki 5 da haihuwar ma. Dukkaninsu sun mata addu'a da fatan alheri, suka kuma aika musu da abin da Allah ya hore musu tunda duk ba sana'a suke ba. Dan Sa'ama makaranta ta koma, Dr. Mahmud na son ta haɗa kwalinta na secondary da shiririta da halin inna yasa ta kasa haɗawa. Tunda ko ta koma bayan baro Zinnira dan ya bata kammala ba, tunda komawa ta fara daga JS1. Ranar tarewar ma da ƙyar AK ya yarda suka tafi ita da Sa'a, amma ya tabbatar mata banda kwana ranar za su dawo. Dan ko Little ma bai bi ta ba, ita kaɗai ta tafi, Hanif ya tafi kai su ita da Sa'a da su Bahijja.
Samu tarba mai kyau don kowa sai ji yake da su, sun zama tamkar wasu taurari a dangi baki ɗaya. Kowa na ta tausayin Zinira da fatan Allah ya sauke ta lafiya. Ita ma Sa'a Allah ya bata nata don har yanzu. Ganin yadda jikin Inna ya ƙara rikicewa ya sa hankalin Zinnira da Sa'a ya ƙara tashi, don Karima da ke gidan tana kula da ita ta yi ta ƙorafi kenan da mita. Wani lokacin ma sai yayi gajeje ce take yunƙurowa ta zo ko matar baba ta mata wani abin. Karimar na zaune amma ta ƙi. Kiran AK ta yi ta sanar masa, bai wani jazancen ba ya ce ta haɗa shi da Hanif. Dan tun ɗazuma yake neman sa ya gaza samu. Ita ma ɗin ya neme ta ya jiya ya suka sauka amma bai samu ba sai yanzu da ta kira sa. Umarni ya bama Hanif ɗin akan su taho da Inna Kano ba tare da Zinnira ta sani ba, sai da aka idar da sallar la'asar baba ya tunkare su da zancen. Murmushi kawai ta yi bata nuna bata sani ba, a ranta kuwa tana mamakin yayansu. Kowa ya ji daɗin abin da AK ɗin ya yi, don haka ana gama shagali basu zauna ba. Basu zauna aka kai amarya ɗakin ta ba, suka tattaro suka dawo. Wai kuma Karima za ta biyo su, baba ya ce bata isa ba kuwa, yayi Gajeje ita za ta bi su daga baya, ita ko ta zauna danya. Sa'a ma da nufin kwana ta zo, amma jin Zinira ba za ta kwana ba kuma za a tafi da Inna, sai kawai ta shirya ta biyo su. A asibiti suka sauke Inna, inda Dr. Mahmud ya san da zuwan nasu don sun yi magana da AK. A nan suka bar masa Sa'a bayan sun ga komai ya daidaita na kula da Inna. Hanif ya wuce da Zinira gida ya fara ajiye ta, sannan suka wuce gida su masu da Siminal. Tun daga ranar jinyar Inna ta dawo ƙarƙashin kulawar su AK. Amma yaya Gajeje daga danya tana tare da ita a asibitin, kullum sai Zinira ta je ta duba ta kamar yadda Sa'a ma haka. Alhamdulillah kuma jikin nata da kyau ba kamar sanda tana danya ba. Dan magungunan su masu kyau ne da tsada ake mata amfani da su, ga kulawa ta musamman da take samu daga mazan 'ya'yan nata. Ba ma lokaci lokaci yakan zo duba ta, shi da 'yan uwansa da amaryarsa da Karima. A haka Zinira ta ci gaba da turawa har aka shiga kwanakin jiran tsammani na haihuwarta. Zuwa yanzu kam sosai bata da lafiya tamkar cikin Little, dan dole ma aka koma da ita zaman asibiti. Kwanakin ta 6 a asibitin, a wata safiya ta wayi gari da naƙuda, sai dai fa tamkar cikin Little jini ya balle mata ga haihuwa shiru. Hankalin AK da kowa ma ya tashi, hakan yasa Dr. Mahmud ya bada shawarar kawai a yi mata CS kafin ta jiga ta ƙarfinta ya ƙare. Babu wani jayayya AK ya amince, zuciyarsa fal tausayin halin da take ciki. Yayin da yake rayawa a ransa ko wannan tashin hankalin da ta shiga a wancan karon na haihuwar Little ya isa ya hana su fara zaman lafiya da jin daɗi. Shi kam sai yanzu yake ganin matsalar da suka yi ta fuskanta na rashin jin daɗin rayuwar aurensu. Kullum faɗa da fitina shi da Fara. Ko wannan halin da suka zama sanadin jefa yarinyar nan ya isa su rasa farin cikin rayuwar aurensa ai. Dan Dr. Mahmud ya tabbatar masa da haka ta sha irin wannan wahalar a wancan kalan ma. Alhamdulillah an yi mata CS aka ciro 'ya'ya biyu, mace da namiji. Zo ka ga murna wajen kowa, shi kam AK duk da yana murna da samuwar tasa hankalinsa na kan matarsa. Sai da ya ji tabbacin kasancewarta cikin ƙoshin lafiya sannan hankalinsa ya ɗan kwanta har ya amshi jariran. Kyawawa masu lafiya, yana mai jera ma Ubangiji godiya da ya bashi kyautar su ta sirrar da Allah ya halatta masa bayan ya cire tsammani daga hakan. Inna da ke ta samun sauƙi tana zaune dan yanzu takan ɗan motsa jikin. Aka sanar mata da haihuwar Zinnira, hawaye kawai su Sa'a suka ga tana yi amma bata ce komai ba. Hakan yasa suka gagara fahimtar na menene, na daɗi ne ko kuma nadama ko na baƙin ciki har yanzu. Oho mata dai, masu ƙarfin ajin ma basu san tana yi ba, dan cikin ƙanƙanin lokaci shirawa suka cika asibitin domin taya yayansu murna da samun wannan ƙaruwa. Waɗanda ba su kusa kam irin su Khalifa da Adila tuni hotunan bebi ya isa gare su. Addu'a dai kam sai shata kamar yadda Zinnira ma ke shan tata da fatan samun lafiya don kowa bai ganta ba. Ita kam har AK ɗin sai da daddare. Shi ma ya samu ne tana ta barci. Ya kure ta da ido cike da tausayi da ƙauna don duk ta rame sosai fiye da lokacin da cikin na jikinta. Sumbatar goshinta yayi da hannunta yana mai jera mata addu'ar samun sauƙi. Sauran 'yan uwa kuwa da abokan arziki ba su samu ganin ta ba sai washe gari zuwa sannan ta farka alhamdulillahi kuma tana gane kowa da amsa ma koma gaisuwarsa. Lokacin da ta ga 'yan jariranta da farin cikin da ke shimfiɗa a fuskar AK, ta dinga zuba godiya ita ma. A ranta tana musu addu'a, a fili kuwa sai ta dinga nuna alkunya, su Hajiya iya na mata dariya. Sai dai har cikin ransu hakan da ta yi musu yayi daɗi. Dan yaran yanzu babu kawaici a gare su akan 'ya'ya.
Ko da na fara ne balle na biyu. Sai dai kuma wata sabuwa, wannan karan ma tamkar haihuwar Little, ruwan nono ya zamar wa yaron damuwa. Dan da sun sha cikin su duk sai yake kumbura, su yi ta kuka, ga namijin da son abinci tamkar ubansa. Hankalin AK ya tashi matuƙa a hakan. Amma da Dr. Mahmud ya sanar masa haka dama suka sha fama akan Little, sai ya dan samu nutsuwa. Yanzu ma magunguna suka haɗa mata, amma sai Mahmud ya ce wannan lamarin kamar ba na asibiti ba ne, yana da nasaba da jinnu, sai an dage sosai ma Zinnira ɗin. Kowa ya sha mamaki, amma sanin wace ce ita a wannan fannin yasa duk suka amince. Ita ce da kanta ta fara har haɗa ma Zinnira magunguna na gargajiya ta fara amfani da su. Sannan ta ce insha Allahu komai zai wuce. Kwananta 8 a asibiti aka sallame ta, alhamdulillahi zuwa yau kuma yara sun sha nono kuma babu wani matsala da ta biyo baya. Hakan ya saka AK farin ciki da jin daɗi. Sannan kuma ya ga amfanin wannan sani na mama da yake ta ƙorafi a kansa, tun da gashi ta bama matarsa magani an kuma dace. A ran da aka sallame su ranar mamma ta iso Najeriya, zo ka ga murna a wajenta da ta tozali da 'yan jikokin nata. Sai Adila ma an iso daga Lagos su da tawagar Momi, haka ma Goggo Maryama. Inna ma da aka sallamo ta nan AK ya ce a kawo ta ta huta sosai kafin a maida ita danya. Kai tsaye gidan Hajiya Iya aka wuce da Zinnira, za a yi suna a can sannan su koma gidansu su ci gaba da jego kuma. Yara sun ci sunayen Hajiya Iya da Baffa, Aminatu da Kabir, za a na kiransu Aman da Aman, Aman da Anam. AK ya zata mamma za ta yi fushi, sai ya ji bata ce komai ba, ya ji daɗin hakan ko. Dan ko ba komai ya yarda ta dawo hankalinta yanzu kam. AK dai ba son biɗa yake yi ba, don haka aka shirya ƙwarya-ƙwaryar liyafa a nan harabar gidan, aka ci aka sha, kowa ya gode wa Allah. 'Yan danya, 'yan ɗan Musa da 'yan Bauchi sun cika gida dankam domin taya murna. Haka ma mai jego da jarirai sun sha kyau har sun gaji masha Allah. Kowa ka gani sai son barka, amare ma da yawansu suna makale da cikunansu ƙanana sai fatan samun Allah ya sauke su lafiya. Kwana biyu da suna AK ya takura, dole su Zanira suka tattaro suka dawo gidansa. A ranar kuma ɗan danya da 'yan ɗan Musa suka koma. Su ma 'yan ɗan Bauchi washe gari suka kama gabansu, sai kuma wata idan ta taso. Zinnira ta yi farin cikin kasancewar gidan cike da jama'a, don kuwa ga mama ga mamma da suka koma shashen fara suka zauna, ga kuma mama A'i, ga yaya Gajeje da inna Karima ma makalewa ta yi ta ƙi bin 'yan suna, sai Tinene da Atinene suka koma da amaryar baba. Ganin al'amura komai ya daidaita, jikinta yayi sauƙi kamar ba yanka ta akai ba. Ya sa ta ƙudurin tunkarar yake da batun dawowar fara gida. Dan ita ko ta ma fi son ta dawo haka nan, tunda dai ta san zuwa yanzu ta horu. Dan su Minal suna bata labari da suka je da girani kwanaki duba fara din. Abin gwanin ban tausayi, duk sun fita hayyacinsu ita da Zakiya. Dan horo mai tsanani mai martaba yasa ake ta musu ba tare da sanin kowa ba. Idan ka ganta ba za ka taɓa ɗauka su ɗin ba ne ba. 'Yan gayu 'yan kwalisa masu ji da naira a bankuna. Suna zaune a falonta na farko ita da Yaya Gajeje da Karima. Yaya Gajeje tana shirya 'yan biyu da aka yi ma wankan safe. Zinira ma ta yi nata dan tana cikin kwalliyarta tamkar ba mai jego ba. Har Karima na tsokanarta da ci gaba da cewa har da kashe ɗauri, lallai baban 'yan biyu bari ya lallaɓo a samo mana wani kafin 40. Ya ilahi, dan Allah yaya Karima ki bar min baki mana. Ni ina wani gambo ana zaune ƙalau. Dariya suka sanya mata, suna cikin dariyar ne mama Ai ta shigo riƙe da hannun Little da ke kuka wai ya faɗi. Dubansa duk suka yi. Karima na kamo hannun Little ɗin da faɗin yaya akai ne Abdul? Faɗuwa yayi, ya shigo da gudu ya ci karo da kujera. Mama Ai ta ba mu Karima amsa. Baki Zinnira ta taɓe tana miƙa wa yayi Gajeje famfas da za a saka ma Anam. Ta ce maganinsa kenan, ai shi dai a rayuwarsa yayi gudu ban san daɗin me yake ji ba, sai ka ce wani ɗan ƙwallo. Yaya Gajeje ta katse ta da faɗin ai tsautsayi baya wuce ranarsa, sannu ka ji Abdul ka daina gudu, wannan gidan naku da ke cike da kayan santsin nan. Ni kaina babba idan ina tafiya wallahi a hankali nake yi, dan ji nake yi kamar zan faɗi. Dariya Karima da Ai suka yi, Zinnira ta ɗan murmusa da zancen Yaya Gajeje tana mai da hankalinta ga Little. To gudun me kake yi ne ma? Baki ya tura gaba yana makalewa bayan Karima. Dadi na ne ya ce na kira ki zai je unguwa. Na ji to kace ina zuwa. Sai da Little ɗin ya fita ta dubi Mama Ai. Mama an gama haɗa abin da ya rage ɗin nan? I, an gama maman Abdul, har ma na miki karambani na shirya a faranti. Ki aiko na gode. Kai aiko na gode.
Ai ba karambani ba ne ba, Zanira ta faɗa tana miƙewa. Fita ta yi domin kai masa kayan abin karin nasa. A falo ta same sa zaune ya ci gayu cikin ɗanyar shadda kalar ruwan toka. Yana zaune a dogon kujera. Little a kusa da shi yana duba masa kafarsa da ya ji ciwo. Ko da ta yi sallama bai ɗago ba har ta ƙaraso inda suke ɗauke da tire ɗin. Barka da hutawa. Barka, ya amsa mata yana ɗan ɗagowa ya dube ta. Duk yadda ya so ya maida idon nasa ga kafar Little ɗin kuwa sai ya kasa. Ta yi ɗan murmushi ta ɗauke kanta ganin kallon da yake mata. A ajiye a nan ko in kai maka dining? Lamshe idanuwansa yayi ya ɗan buɗe a kanta cikin kasalar da ta same sa yanzu ya ce, ajiye a nan kawai. Saman center table ta tura tire ɗin tare da duban kafar Little da ke cikin hannunsa. Shi kuma wannan me ya samu kafar tasa? Fuska yake ya ɗan furzar ya ce, faɗuwa yayi ga waje har ya fara fashewa. Taimaka mana da man zafi mana a ɗaki. Bedroom ɗin nasu ta nufa tana faɗin, maganin mai gudu kenan idan yana tafiya ai. Murmushi kawai yake da ke binta da kallo yayi, dan a kwanakin nan da ta haihu duk raman nan ta ciki da ta yi duk ta kauce. Sai wani irin budewa ma take yi alamar lafiya ta samu. Mikewa ya bi bayanta yana ma Little gargaɗin ya jira sai ya dawo. Zinira na ƙoƙarin fitowa suka ci karo, baya ta koma tana faɗin, a yayan mu zaka fasa min kai ai. Ko kuma ni zaki fasa min ba? Ya faɗa yana matsota. Kallonta take da mamaki ganin dai da gaske kanta yayo. Tai saurin faɗin, yayan mu wani abu ya faru ne? Faruwar me kuma madan? Ne maganar yana kamo hannunta tare da jawo ta jikinsa. Hancinsa ya cusa cikin wuyanta yana magana raɗa-raɗa, ko tausayi na ma ba kya ji, kin bar ni da kwana da Little, ke kina can kina morewar ki ko? Dariya zancen nasa ya bata, amma sai bata yi ba, ta murmushi tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Yayan mu ai amfanin mata biyu kenan. Ni ina fama da wannan ƴaƴan, ina ni ina wani ɗaukar ka, kawai anti fara ta dawo, kaga sai na yi 40 ni ai ko? Gani ta ya sake ta baki ɗaya yana tsuke fuska, ya watso mata harara yana jan guntun tsaki ba tare da ya ƙara cewa komai ba ya juya ya fita a ɗakin. Bayan ta bi da kallo tana murmushi a fili ta ce, ka gama muzuranka, dan na san kana son matarka ai. Tashi tai iske shi ta yana zuba abincin da kansa, ba ta yi magana ba ta matsar da Little kusa da shi ta zauna. Ina wajen ciwon Alhaji? Ta faɗa tana kamo kafar Little ɗin, nuna mata yayi. Ta buɗe man zafin ta shafa masa yana wani shi da baki da ya rufar da hannu. Daddy, ka ce ta yi a hankali da zafi fa. Oh Allah, yaron nan sai ka kashe auren da babu soyayya na san. Yanzu shafa maganin ne da zafi? Zancen nata ya ba ma AK dariya amma sai ya gintse bai yi ba. Ya dai kamo hannun Little ɗin yana bata amsa a daƙile. Dama can babu soyayyar ne ai. Ta san da biyu ya faɗa, don haka ta ja bakinta ta yi shiru, sai dai ta ci gaba da kallon su. Yana cin abincin yana ba ma yaronsa har suka kammala. Bai wani jima da gamawar ba, ya miƙe yana kallon agogo. Sai Fiddin zai kawo muku cefane, dan ba zan dawo ba sai dare. Miƙewa ita ma Zinniran ta yi, da faɗin Allah ya saka da alheri ya ƙara buɗi. Me za a dafa maka da daddaren? Kallon ta yayi ido cikin ido. Santa da buƙatar tana ɗawainiya da shi, ya ja numfashi da duban inda Little yake. Ganin hankalinsa ma ba a kansa yake ba sai ya sake kallonsa. Abin da nake so a dafa min kam ai ba bani shi za a yi ba. Sai dai na yi manage da tuwo kawai. Murmushi ta yi tana mai da kanta gefe don ta san inda ya dosa. Ta hau tattara kwanukan. Ni yayan ma Allah fitina kake ɓarowa kullum. Na kawo mafita kuma ka ji haushi na. Ke dai kika sani, ya faɗa yana nufar ƙofa. Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da abin da take yi. Sai da ta kammala ta tisa ƙeyar Little da bai ma lura da fitar daɗin nasa ba, ta rufo shashin. A shashin ta same su zaune suna gaisawa da su yaye gajeje. Yan biyu duka na a jikinsa yana kallon su. Zuciyarsa fes da farin ciki inda yake Little ya nufa, ita kuma ta nemi waje ta zauna. Ya ɗan jima a falon suna maganar jikin inna da ya fara leƙawa tana barci da su yayi gajeji kafin ya ba su yaran da yi musu sallama ya fice. Bayan ya jefe ta da wani kallo duk randa na kama ki, murmushi mai sanyi kawai ta yi masa da raka shi da addu'a. Shi ma daga nan shashin fara ya shiga inda ya samu su mamma na karyawa sun gaisa, nan ma ya ɗan zauna suka ɗan taɓa hira. Sannan ya yi musu sallama ya bar Little a nan ya fice. Daga ranar Zinira bata sake masa zancen fara ba har Allah ya sa suka yi 40. A ran da ta yi 40 ɗin kuma su mamma ke shirin tafiya Katsina duba su fara daga can su wuce London. Gaba ɗaya Zinira sai ta shiga damuwa don zaman nasa a gidan ba ƙaramar shakuwa ce ta shiga tsakaninsu ba. Ganin shi ne zai kai su Katsina ta sake ɗaura masa da zancen dawowar fara. Sai ya balbale ta da faɗa duk da ta san baya son wargi.
Bata taɓa ganin fushinsa irin na yau ba. Ita kuma yadda yake mata ihu akai yasa ta fara kuka. Suna a haka mamma ta shigo falon, saurin share hawayenta Zinnira ta yi, tana ƙaƙaro murmushi da yi ma mamma ɗin da ke bin su da kallo sannu. Daga haka ta zame ta gudu ta bar su, dan ta san tunda mamma ɗin ta shigo nan da kanta magana za ta yi da shi. Da kallo ta bi Zinnira har ta fice kafin ta maida ga AK da ke wani ɓata fuska. Abdulmutallaf, mai kai wa yarinyar nan ne? Guntun tsaki ya ja yana murza goshinsa. Me zan mata kuwa mamma? Ita ce da neman fitina kawai. Shiru mamma ta yi tana kallon sa cike da nazari, sai kuma ta ɗan girgiza kanta da cewa, fitina kamar ya? Ai kowa ya san Zinira ba ta da kwarabniya. Dan ni dai a zaman nan namu a gidan nan ban ga wani abin asha daga gare ta ba. Sai dai ajizanci irin na ɗan adam kawai, amma yarinya mai kawaici ga kunya ga haƙuri, sai dai idan kai ne da laifin, tunda sarai na san hankalinka, na san halinka, ba wai ban sani ba ne ba. Me ya haɗa ku? Ni fa mamma babu abin da ne mata, kawai ta ishe ni da zancen fara ne. Kallonsa kawai mamma ke yi, dan maganar yana yin ta ne da faɗa sosai. Ta sauke numfashi da gyara zamanta. Abdulmutallaf, na san fara mai laifi ce, amma kar ka manta har da gudunmawar mu, kuma maganar ta da yarinyar nan take maka ta san kanta ne. Dan wannan hali ne irin na mutanen ƙwarai. Ta sake tabbatar maka ita mai tarbiyya ce da hangen nesa. Ni ba zan ce dole ka da fara gidanka ba, amma zan baka shawara da ka daina kuntatawa yarinyar nan akan abin da ba laifinta ba ne. Sai ma alkhairai da take son dora ka akai. Ita rayuwa komai dan haƙuri ne ai, idan aka yi haƙuri sai komai ya zama labari wata rana. Shi dai kansa na ƙasa bai ce mata komai ba har ta gama zancen fara da Zinnira ta ɗauko abin da ya shafe su, sannan ya tsoma baki. Duk da Zinnira ta san su mamma su mama ba su rasa komai na rayuwa ba, sai da ta shirya musu tsaraba domin girmamawa, musamman turarurrukan humra da na wuta da a koda yaushe suke yaba kamshin a jikinta da gidanta. Hakan yasa ta sa Hajiya Falmata ta haɗa mata su na musamman, aka yi musu, aka yi fakicin ɗin su, sai ga shi har da ɗan ƙwallarta da za su wuce. Ba ma ita ba, hatta su yaye gajeje sun ji babu daɗi. Inna ma da take ɗan magana yanzu kam takan ɗan motsa jikinta, tafiya ce dai ba ta yi. Sai da ta nuna alhinin tafiyar tasu, don kullum sai sun shiga sun gaishe ta sau uku a rana babu fashi. Duk yadda Zinnira ke share hawaye, yake na kallon ta Miro yayi ɗan murmushi yana cizon leɓensa. Dan yau kam ya san ango yake, tunda mama ta ɗaure mata ƙugu sai da ta yi 40 ɗin. Duk da ba haihuwa ta yi da kanta ba. Bai san mama ta masa wayo ba ne, tana ta gyare masa Zinnira ɗin a ɓoye, ga gyaran Hajiya Falmata da take ɗora ta a layi. Haka ma Hajiya iya kullum cikin faɗa mata dabaru take yi. Ita kanta ta san idan ta je hannun boss ɗin nata sai ta yaba ma aya zaƙinta. Shi yasa duk take yau a tsure. Kasancewar da Little ya tafi, suna wucewa mai kunshin da za ta yi mata tana isowa. Kunshi aka yi mata na gani na faɗa na jallalle da baki. Yaya Karima ta yarfa mata kitso ƙananu ya fidda mata kyawunta sosai, musamman yanzu da ta yi wani bulbul da ita, tamkar ba ita ce ta sha fama da rama lokacin cikin yan biyu ba. Kasancewar ba su zauna wasa ba, kamar wasa kafin la'asar suka kammala komai, ta fes da ita. Dama tun da ta fara zaman jegon nan take dirka jikinta da kayan gyaran fata na musamman da Hajiya Falmata ta haɗa mata, ga kuma na mama. A gurguje ta shiga gyaran shashin AK da ba wani dauɗa yayi ba, sai da ta tsaftace komai yayi mata yanda take so, ta baje kalolin kamshinta masu rikitarwa. Sannan ta dawo shashinta. Ta tarar su mama Ai sun gyara ko ina sai kamshi yake ita ma. Waya ta zaman yi da AK ɗin ta ji ko sun taho, amma ya ce mata yana da shirin tahowar. Ta ji daɗin haka don ta samu damar shiga kicin kenan ta haɗa masa abinci da kanta. Dan tunda ta fara zaman jegon nan kullum cikin ƙorafi yake akan abinci. Idan ka ji bai yi magana ba, mama ce ta yi girki da kanta saboda shi. Lafiyayyen abinci ta shirya masa da ta san zai gamsar da shi, tare da haɗaɗɗen shayin birnawa daga Hajiya Falmata da kalolin kayan sha na zoɓo da kunun aya. Suna kammalawa don da taimakon mama Ai ta yi, ta bar mata ta ƙarasa. Bayan ta ɗibi na AK ta kai shasansa. Wanka take son shiga, amma Anam ya wani saka kuka, shi a dole yunwa yake ji. Ɗaukar sa tai tana dungurinsa da kiransa acici, sai ka ce babansa. Tana gama bashi a tsaitsaye ita ma Anam ta saka tata rigimar kanta ta dafe da amsarta. Yaya Gaje tana mata dariya. Wai yaran nan me kuke so ku maida ni ne ko? Ku gama naku shi ma ya zo ya ishe ni da tasa rigimar. Ai daidai kenan, cewar Yaya Gaje tana dariya. Murmushin jin kunya Zinnira ta yi tare da ajiye Anam ɗin ta shige ciki don ta watsa ruwa. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.